نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 20 ga watan biyu shekara ta 1448 hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan takwas shekara ta 2026 miladiya. Muna suratul Ahzab, za mu tashi aya ta 60 daidai. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci matansa muminai da kuma ‘ya'yansa saboda ɗaukakansu, cewa yudinina alaihinna min jalabibihinna, su yi ƙasa-ƙasa da hijabinsu ko jilbab ɗinsu, mayafansu wanda suke lulluɓa, liyatamayyazna an simati ahli ko nisa'il jahiliyya wa simatil ima, dan su sha bamban daga kama ta irin mata na jahiliya da kuma kama da mata bayi. Matan jahiliya su ne ba sa sa hijabi, ba sa sa jilbabi, ba sa lulluɓe jikinsu da kyau. Haka bayi a cikin mata akwai bayi, su ne suke tafiya tsirara, ba sa rufe jikinsu. Don haka Annabi ya umarci matansa da 'ya'yansa wa nisa'il mu'minin da kuma matan mu'minai gabaki ɗaya su saukar da mayafansu ya yi ƙasa-ƙasa, shine yudinina alaihinna min jalabibihinna. Yudinina daga dunu ne da na yaju, abinda za a yi kusa-kusa da shi, ya kusa da ƙasa. Jilbab shine mayafi da ake ɗora shi a saman khimar. Arrida'u alladhi yulbasu fawqa al-khimar shine jilbab. Mayafi shine ake sa shi sama da ɗan kwali. Imam al-Jawhari ya ce aljilbab al-milhafa, kawai abinda mata suke lulluɓa da shi, malullubin su. Har waito daga Abdullahi dan Abbas, wannan umarni da Allah ya bayar, yudnina alaihinna min jalabibihinna, jalabib jam'i ne na jilbab, su yi ƙasa ƙasa da shi. Yace Allah ya umarci matan muminai idza kharajna wato min buyutihinna fi hajatin, in dai sun fita daga gidajensu saboda wata buƙata, yace yughattina wujuhahunna, ana so mata su rinka rufe fuskar su, min fawqi ru'usihinna bil jalabibi, daga saman kansu. In sun saka dan kwali to su ɗauko jilbab su lulluɓe fuskar su su rufe. Ba a son mace ta rinka yawo fuskarta a buɗe. Ya ce wa yubdina aynan wahida, Su bar ido ƙwaya ɗaya da shi za su rinka kallon hanya. Wannan shine umarni da Allah ya bayar wa matan musulmi ko matan mu'mini, tun da fuskar su ma ba a so su bari a fili. Duka kaga matarka za ta fita sai ta yi jambaki, ta yi gazal, ta rambaɗa hoda, ta saka kwalliya, kuma ka raka ta ka ce hajiya a dawo lafiya. Yau har ya zama wani bakon abu ne wai mutum ya sa matarsa ta rufe fuskarta. Ana ganin wasu mutane ne daban kawai suke yi. Umarni ne na shari'a, yana da kyau haka ƙwarai a rufe fuska. In ba a rufe fuska ba, to a rufe jiki gabaki ɗaya, kada a bar wani abu na fitina. Duk lokacin da aka waye gari matan aure su suka fi kowa fitina, to ba za a zauna lafiya ba, za a shiga cikin tashin hankali. Da haka musulmi, ku kula da matanku, ku sa ido akan matanku, ku tsare musu mutuncinsu da kimarsu ta hanyar lulluɓe musu jikinsu. Wata mata ta yi waya tana fatawa cewa ita damuwarta, mijinta ya ce duk ran da ta sake saka hijabi za su fita sai ya ci mutuncinta. Shi a duniya abin da ya tsana ta sa hijabi ta rufe jikinta. Me za ta rinka rurrufewa? Sai ka ce baki da kyau ne. Ka ji wannan tunani. Me yasa za ki lulluɓe jikinki saboda baki da kyau? Tunda kina da kyau ki buɗe. To kaga wannan gaba ɗaya yankan rake ne, gaba ɗaya yankan rake ne, bai ma san ina yake ba gaba ɗaya. Allah ya sauwaƙe. To kun ji dai amfanin karatu, a yi ƙoƙari, ‘ya'yanku ne, ƙannenku ne, in dai an samu dama su lulluɓe jikinsu, inda hali har da niƙabi. Shi saka niƙabin ba wajibi ne farilla dole dole ba, amma abu ne da ake so ƙwarai-ƙwarai da gaske. Muhammad bin Sirin yana cewa na tambayi Ubaidatu Salmani akan wannan ayar yudinina alaihinna min jalabibihinna. Ubaidatu Salmani sai ya mun fassara ayar a aikace, ya ce faghatta wajhahu wa ra'sahu, ya ɗauko wani tsumma ya lulluɓe kansa da fuskarsa gaba ɗaya, yana masa fassarar yudinina alaihinna min jalabibihinna. Wa abraza ainahu al-yusra, ya rufe har fuskarsa gaba ɗaya, idan hagun kawai ya bari. Idan hagun kawai. Ya ce to haka Allah ya son mata su rinka tafiya suna rufe kansu, suna lulluɓe jikinsu. Amma yanzu malam, mace za ka ga ta fita ta fidda gashin kanta a nan a waje, gashin gadon bayanta a waje, goshinta a waje. An bar Allah, dole a ga tashi hankali, a ga damuwa. Kuma an maida wannan abun ana ganin kamar abu ne wanda yake wato takurawa kai ne. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine yafi kusa a gane su. Idza fa'alna zalika, in sun aikata haka, sun lulluɓe jikinsu, arifna, za a gane su, annahunna hara'irun, su mata ne hara'ir, lasna bi ima'in wala awahir, su ba bayi ba ne kuma su ba karuwai ba ne. Dan a daɗin karuwai su suke yawo ba sa lulluɓe jikinsu. Karuwa mai tallata kanta ita take yawo ba ta rufe jikinta ba. Amma mace musulma mumina, me na tafiya ba ta rufe jikinta? Suddi yake cewa akan wannan aya, ya ce kana nasun, an yi wasu mutane cikin fasikai a cikin mutanen Madina, sai su rinka fita cikin dare. Lokacin da dare ya fara, sai su rinka kawai idan mata su dawa za su je gida, sai su rinka kai musu farmaki. Ka duba tun wannan lokacin a Madina, sai su je su datse hanya. Fasikai a Madina, fasikai sai su datse hanya, duk inda mace za ta wuce sai ya ta'arraduna lin-nisa. Yace a lokacin gidajen mutanen Madina dayyika, gidaje ne matsatsu. So idan dare yayi, mata ba sa iya biyan buƙata a cikin gida, ba su da bandaki saboda matsin gidajen Madina. Don haka mata sai dai su fita wajen gari. Talauci malam ya sa ba a iya gina bandaki.
Sai dai in aka samu aka tsira da 'yar bukka da za a kwana, to yayi. Amma ban ɗaki mata in dare yayi sai mata su fita su je su rinka biyan buƙata da daddare, maza kuma su da rana, saboda matsin rayuwa. Da haka sai fasikai sai suka yi rinka da suka gane mata suna fita da daddare don su je su yi tsuguno, kawai sai suke za su ke kai musu farmaki. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi. Ta rufe ko'ina, sai ce a hadihi hurratun wa kaffu anha, kai wannan ya ce ba baiwa bace, kar ku taɓa ta. Wannan matar da ta kame jikinta, wannan matar da ta lulluɓe jikinta, kar ku taɓa ta. To kaga zalika adana an yi urafna fala yu'zain din kenan, sai a gane su ba za a cutar da su ba. Kaga urifna a nan fasikan mutanen Madina sun gane waɗannan matan ƙwarai ne, ‘ya'ya ne cikakku, ba bayi ba ne, ba karuwai ba ne, fala yu'zain, ba za a cutar da su ba. To kaga ta kuɓuta kenan. A nan gurin abin da ake so a nuna mana, ashe hijabi mutunci ne ga 'ya mace, ashe lulluɓe jiki kima ne ga 'ya mace, daraja ce gare ta. Kuma har yanzu haka ne, ba wai a da ba. Macen da aka ganta da lullubi a jikinta, to ko mai shakiyanci ya ganta yana jin tsoron ya yi ƙoƙarin ya taɓa mata mutuncinta. Kuma duk mutanen kirki in sun ganta suna sanin cewa ga bayin Allah na sun zo wucewa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Lallai Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Ma salafa fi ayyamil jahiliyyati, dangane da abin da ya gabata a cikin kwanakin jahiliya. Laysa lam yakun indahunna ilmun bidhalika, lokacin da a jahiliya ba su da ilimi na sanin muhimmancin saka hijabi da rufe jiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mutunta ainihin wato mata da ya ce su rufe jikinsu. Da haka ku mata ya kamata ku gane cewa addinin musulunci gata ya yi muku da ya ce ku lulluɓe jikinku, ku rufe jikinku, ku kimanta kanku. Amma tsiraici koyi ne da turawa, ƙazaman mata masu zina da karnuka. Malam baturiya in ta buƙaci sha'awa sai ta nemi kare ya biya mata buƙatar kare. Yanzu tsiraicin nan da waɗannan mutanen suke yi shine matan musulmi suke sha'awa. Ga yara 'yan mata suna tafiya da matsatsun kaya a jikinsu a titi, 'ya'yan musulmi. Wai dole sai sun bayyana tsiraici, rashin kunya ya yi yawa, gatsali wa Allah. Da fa wallahi malam ba wai ilimi suka tara ba iyayenmu na da, amma wallahi malam ka san taron biki ba a yi sai da daddare. A nan a ƙasar Hausa fa biki ɗin nan da ake a unguwa, ana zuwa gidan biki, mata ba sa fita gidan biki. A nan ƙasashen mu Kano, Zaria, Zazzau, Maiduguri, Bauchi, a Kaduna, ina ne, wallahi mace ba ta fita biki wato sai da magariba. Me yasa ba za ta fita da rana ba? A'a, ai za a ganta. Muku yanzu gashi an tara ayoyin da hadisan da bayanai da musabaka ta karatu, musabaka ta ilimin hadisi, duk ba mamaki wata ran ma ka ga irin musabakar a wurin musabaka ne a lulluɓe, amma tana koma gida cakarewa take. Yawanci ustazan mata da kake ganin su wasu in ba wanda Allah ya kiyaye ba, in an je gidan biki ba a iya gane su. Cire niqabin da hijabin suke su abin da suka ga dama, a yi kiɗa, a yi rawa. Wai har yanzu malam Bahaushe bai waye ba, yana iya zuwa ya kira mai kiɗa da waƙa, ya mace ta dankara rawa ana ɗaukan hotonta. Malam wallahi ba za ku san ɓarnar da ake a ƙasar nan ba. Don Allah malam, wata rana idan ana taro a gidajen biki, event center ɗin nan da ake zuwa, malam ta'adin da ake yi Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Malam Hizba ba ta da ƙarfi, da Hizba tana da ƙarfi da an yi maganin tsiya, amma ina an kashe ta da gangan. Eh, system kashe ta. Kawai. Amma wallahi idan da za ku je irin event center, ku je ku ga irin abin da ake na cashiya.
Kiɗa ake sawa, duka na fitar hankali, 'yan mata balagaggu su rinka zuwa malam, kuma ga maza, karka ce wai akwai wani event center da ake wai kafa wai kan namiji ya shiga. Da haɗu maza da mata a ci abinci, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi ihu, amarya ta zo da matsatsen kaya. Ku duba hoton da amaren mu suke, yadda kayan coci ba suke sawa, kayan coci. Coci ma a da ne suke sa irin wannan abu, matsatsen kaya. Su kuga sun yi shiga, komai nata a waje. In ta zo wuciya, wandanta na ciki kana gani. Nan ɗin nan akwai wanda ta zo breziya ma bata saba, kyalle kawai ta rataya a wurin. Kuma wallahi ba mamaki kaga an kira da ubanta a wurin da uwanta. Ubanta yana nan da ƙyar yake gani, ciwon suga ya kusa kashe shi, hawan jini ya kusa kwantar da shi, tsohuwa ita ma ta gama, amma za a ɗebe su a kai su gidan rawa. Hajiya aiko an ji kunya, baba ka ji kunya wallahi. Da mutuncinka da kimarka a ɗauke ka a kai ka za a yi auren yar kuci ka kana rawa a fuskantar kabari, ginin ka ya yi fari, a gaban ka kiɗa a yi rawa, ka yi ka gani ka yi sha'awar me? Ina girma, ina dattaku, ina sani ya kamata, ina kimanta kai. Haka mutane ku ji tsoron Allah. Yasa za ga ana ta kukan talauci, ai ba kuɗi, ba kaza, ba kaza. Duk wanda ya tashi aure, wannan gidajen kaɗe-kaɗen da rawa fa da mafi arha fa 500,000. A baka awa 2, awa 3, kai 500,000. Kai za ka zo da lemonka da ruwan shanka da komanka. Wuta ne kawai za su sa maka da kayan kiɗa da za su kunna maka. Amma za ga muna kukan ba mu da abin da za mu ci, ba mu da abin da za mu sha. Wani ma auren sai da aka nemi taimako, amma ana da kuɗin da za a je a kama gidan baɗala da watsewa da fashewa. Za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Kuma ita barna da ka yi ta ka gama, kana yi ka gama, sai da na sani zai biyo. Biyan kuɗin haya kaɗai ya ishe ka bala'i wallahi. Shekarar nan ɗaya za ta zo maka da ɗa, kuɗin jariri, kuɗin suna, kuɗin haihuwa, yaro ƙarami ya gigita, amma an manta lokacin da aka yi auren an keta dokar Allah, an yi abin da aka ga dama. Abubuwan da mutanenmu suke yau na bayyana tsiraici a cikin bukukuwansu, wallahi kiristoci ba sa yi, kowa ya sani. Kuma yaranmu 'yan matan nan da kuke gani, bala'in son biki a wurinsu ya fita hankali. Son biki, a fita a yi tsiraici, sai an bayyana tsiraici, sai an saba wa Allah, ba a tsoron Allah. A fita da maza da mata, in babu maza ma ji suke lami ne, ya ba maza, dole sai maza sun zo. Su kuma mazan matattun, masu matattun zuciya, mutum ya je wanke rigarsa, ba fa naira 5,000 aljihunsa, amma zai wanka ya karin guga ya sa sitaci, wai yana shiga cikin 'yan mata ana ɗaukan hoto. Haka za ka ƙare a lalace, ai ta ɗaukan hoton a banza, ba abin da za ka samu, ba abin da za ka ƙare da shi sai fushin Allah. Allah shiryar da mu, na ganar da mu. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Idan an tuba aka koma, Allah mai afuwa ne. To ayar da Allah ya ji kunne da azaba ga munafikai. An gane ko? Masu bayyana a imani su ɓoye kafirci, masu dotti da rashin lafiya a cikin zukatansu, su ne mazinata, su ne maɓarnata, mushrikai marasa tsoron Allah, masu yada wato maganganu na ɓatanci ga musulunci da addinin Allah, da kuma yi wa Allah ƙarya, yi wa manzon Allah ƙarya. Allah ya faɗa a kansu. Me Allah ya ce, Allah rama?
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة.
An ji ba?
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Me ya ce?
ملعونين.
Kaji fa.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة.
Dan tsaya kaɗan a larama, kaka tsallaka mana. Muna magana abin da kuma ka kai mu kiyama. Allah ya ce la'in lam yantahi almunafiquna, idan dai munafukai ba su hannu ba, ba su daina ba. Waɗannan munafukai su ne walladina fi qulubihim maradun, wanda zukatansu akwai ciwo. A nan malamai suka ce almunafiqun jam'i ne na munafiq. Kawai waye munafiki? Mai bayyana musulunci ya ɓoye kafirci. A fili zai nuna maka shi musulmi ne, amma kuma kafiri ne a cikin zuciyarsa. Ya billah. Walladina fi qulubihim marad suna iya zama munafukai, kuma suna iya zama wasu mutanen na biyu waɗanda suke dha'aful iman, masu raunin imani, wanda zukatansu akwai rashin lafiya. Qalilu sabati alal haqqi kenan, wanda ba sa tabbata akan gaskiya. Wal murjifuna fil Madinati, na uku, su kuma waɗanda suke masu yaɗa labaru na sharri. Al murjifun, masu yaɗa masu yaɗa ƙarya. Sallama, asalin kalmar al-irjaf a larabci ana nufin at-tahriku shadid lishay, girgiza abu da ƙarfi. An gane ko? An ciro shi ne daga arrajafatu. Arrajafatu ana nufin azzalzalatu, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Wal murjifuna fil Madinati, waɗanda suke kada garin Madina da irjafi, faɗin maganganu da za su kada gari, su hargitsa gari, su ruɗa gari, maganganun ƙarya da sharri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-akhbarul kadhiba, saboda labaran ƙarya ai girgiza gari suke, za su faɗa wani abu ai ta kama baki ana cewa wai yanzu abu haka ake. Ittirab fi qulubin nas, a sa wa mutane zukatan su ta raurawa da sauransu. Wasu malaman tafsiri suka ce waɗannan sifofi guda uku ana sifanta wata ta'ifa ne cikin mutane, wasu jama'a ne suke da kowane sifa daga cikin sifofin nan guda uku. Kenan almunafiqun والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة. Kenan la illam yantahi almunafiquna, ɗaya, idan munafikai ba su hannu ba, an gama da su. Walladina fi qulubihim maradun, da masu rashin lafiya a cikin zukatansu, masu raunin imani kenan, biyu, in ba su hannu ba su ma ba su daina ba abin da suke yi ba. Wal murjifuna fil Madinati, masu ɗiban labaran ƙarya suna yaɗawa, irjaf, suna karkaɗa gari, suna girgiza zukatan mutane da labarai na ƙarya, waɗannan ma suna cikin masu laifi. Kaga mutum uku kenan. Kenan Allah yana musu hanin su daina duk abin da suke. Wasu malaman suka ce wannan sifofin gabaki ɗaya sifofin munafukai ne. Almunafiquna su ne walladina fi qulubihim maradun, sifar su ne, su ne wal murjifuna fil Madinati, duk sifar su ne. Ma'ana al'atfu li taghayuri sifati ma ittihadi zati kenan. Al'atfu li taghayuri sifati ma'a ittihadi zati, duk abu ɗaya ake nufi. Imam al-Qurtubi ya ce anna hadhihi al-awsaf as-salasa li shay'in wahidin, duka sifan munafikai ne, abu ɗaya ne ake nufi. Wal wawu muqamatun, wannan wawun din shigar da ita kawai Aka yi. Ina fata ana fahimta. Ma'ana duk mutane abu ɗaya ne. Almunafiquna allazina fi qulubihim maradun almurjifuna fil Madinati. Wannan babu da Imamu al-Qurtubi, Allah ya masa. Wasu malamai suka ce a cikin munafikan akwai almurjifuna, bayan shi munafiki ne kuma murjifuna ne, masu ɗiban zance suna yaɗawa, munafikai 'yan yaɗa gulma kenan, da kuma masu bin mata shi ma suna yaɗa sharri, da kuma masu sawa musulmi shakka a cikin zukatansu. Duk wanda ya je yana da irin wannan sifar, wallahi da shi yake. Almurjifuna fil Madina, Allah ya ce la in lam yantahi almunafiquna an adaikum idaikum wa kaidikum, idan har munafikai ba su daina muku adawa ba da yi muku kaidi ba, wal fasaqatu an fujurihim, fasikai ba su daina fajirci ba, wal murjifuna amma yu'alifuna min akhbari su'i, masu yada labarai na mummuna na labarai su ne almurjifuna fil Madinati, ba su daina aikin su na yada labarai ba. Lanughriyannaka bihim, ay lana'murannaka bi an taf'ala bihim al-afa'il, sai nan mun umarce ka, sai mun umarce ka ka aikata musu wasu munanan abubuwan da ba za su taɓa jin daɗi ba, za a wulaƙanta su. Lanughriyannaka bihim, wannan shine jawabul qasam din, ay lanusallitannaka alaihim fatastasilahum, sai mun dora ka kai galaba da iko a kansu, sai ka tumbuke su, ka karar da su tas, bil qatli wat tashridi, kayi ta kashe su kuma ka kore su a garin Madina. A larabci akan ce aghra fulanun fulanan bi kaza idza harradahu ala fi'lihi. Lanughriyannaka, kamar ka ce za a zuga mutum yayi wani abu, ko za a zaburi mutum yayi wani abu, ko za a taimake shi wani abu, ko za a umarce shi aikata wannan. Harradahu, a zaburar da mutum ya aikata wannan. Bayan nan Allah ya ce summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Sannan kuma wannan ba za su taɓa zama tare da kai ba, sai makota da kai lokaci kaɗan. La yakunu ba'da zalika mujawirina laka, bayan nan ba za su zamanto makotanka ba, ba za mu bari su rinka zama kusa da kai ba, lokaci kaɗan ne sai mun kore su. Yartahiluna ba'da, bayan wannan abun za su tashi su bar inda kake, ba'idan anka, za su bar inda kake, za mu kore su. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kazantar da wannan aiki nasu ne, shi yasa ma a ƙarshe ce mal'uni na tsinannu, daga la'ana ne, shine mal'uni, tsinannu ne. Aina masu kifu tsinannu, ka ce matrudina min rahmatillah, an kore su daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daga falalatarsa. Aina ma suqifu, aina ma wujidu, duk inda suke tsinannu ne marasa albarka, kuma duk inda kuka haɗu da su a matsayin tsinannu ne. Wannan mal'unina mansubun ne alal hali min fa'il yujawirunaka. Kalmar suqifu yana ma'anar wujidu kenan, ina fata ana fahimta. Duk inda aka gansu, ukhidhu wa qutilu taqtila, a kama su a kakkashe su kashewa. Wannan bayanun ne lima yahiqu bihim min uqubatin inda az-zafr bihim, ma'ana abin da zai faru a kansu bayan an riske su an same su, an same su da musu wata azaba, a kama su. Mal'unina, an tsine musu, madrudina, an kore su daga rahamar Ubangiji saboda aikin munafurci da suka yi ta yi da wannan mummunan aiki. Sannan kuma in kun haɗu da su, duk inda kuka gane munafiki munafiki ne, ku kama su ku ta kashe su, shine qutilu taqtilan shadidan. Wannan shine hukuncin Allah akan su, har sai in sun daina munafurcin su, har sai in sun daina yaɗa zance na ƙarya da mummunan zance akan mu'minai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu. A karanta? Wannan ita ce sunnar Ubangiji dangane da waɗanda ainihin suka gabata suka wuce. Wannan sunnata ɗin mansub ne, kamar zai zama masdar ne mu'akkad kenan. Ai sannallahu ta'ala zalika sunnatan kenan. Allah ya sunnanta haka ya zama sunna fil umamil madiya min qablikum, cikin al'ummomin da suka gabata suka wuce ku, ya ku mu'minai, ta yadda Allah ya sa Wato a ladabtar da masu yada labaran ƙarya da fasadi a bayan ƙasa. Abin da ya kamata a yi kenan, masu cutar da ahlul haqqi, masu cutar da masu gaskiya. Sannan kuma sunnar Allah ce ba ta canjawa, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kuma ka sani ya manzon Allah, ba za ka taɓa samun sunnar Ubangiji tana mai canjawa ba. Tabdilan ana nufin tahwila liqiyamiha ala al-iradati al-hakima wal adalati al-qawima, saboda sunnar Allah ta tsayu ne akan adalci na gaskiya da kuma ainihin wato tsarin Ubangiji wanda yake na wato daidai, kuma adala wadda take tsayayya mai gaggiya. Sai Allah ya ce mai arama.
يسألك الناس عن الساعة.
To Allah kiyaye.
قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Yayanka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna tambayanka dangane da tashi alkiyama. Allah ne yake ba da labari don ya nuna mana cewa babu wanda ya san ranar da za a tashi alkiyama. Mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'ili. Ranar da Allah zai tashi kiyama ya miƙa kowa ya babu wani ɗan adam da ya san wannan ranar da ne ya sani ba, alaihi salatu wassalam. Don an tambaye shi ya ce wallahi bai sani ba. Ko da mutane sun tambaye ka don izgilanci, ka gaya musu baka sani ba. Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an tambaye shi akan tashin alkiyama, ya gaya musu cewa ilimin alkiyama a wajen Allah yake, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Araf. Sura ce Makkiya wannan, ko surar da Allah ya karanta mana madaniya ce, suratul Ahzab. Mana suka yi ta tambaya a Makka, suka yi ta kura annabi, suna neman su kure shi, wai yaushe ne ne kiyama? Wai ka ce za ta ci kiyama, wai sai yaushe? A Madina ma ba su haƙura ba, suka yi ta tambayansa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Me ya sanar da kai wa la'alla kiyama za ta kasance tana dab, tana kusa? Abinda ake nufi a nan gurin, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tambayan da Yahudawa suke masa a Madina da makamantansa ko makamantansu cikin kafirai da munafikai dangane da tashi a kiyama, suna yi ne don ta'annuci da ƙure annabi alaihi salatu wassalam. Ka gaya musu kul innama kadai waqtu, wato ilmu waqtu qiyamiha, loka ilimin sani yaushe za ta tashi a gurin Allah ne. Wa ma yudrika wa ma yu'allimuka, kai baka sani ba, la'alla sa'ata takunu qariba, la'alla qiyamaha wa husulaha yatahaqqaqu fi waqtin qarib. Wataƙila nan nan kusa kusa, qariban din kenan, Allah zai tashi alƙiyama. To amma dai duk kusancin wannan lokaci, kai dai Muhammadu baka sani ba. La ya'lamuhu illa allamul ghuyub, ba wanda ya san yaushe za a tada kiyama in ba Allah allamul ghuyub ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bu'istu wa sa'atika hatain, an tashi ne da ni da tashi alkiyama kamar haka, an aiko ni. Yace ku duba tsakanin wannan yatsar da yar uwarta a matsayi a haɗe, sannan kuma duba bambancin su. Manzo Allah shine wannan ƙaramin, tashin kiyama shine babba. Kaga dan bambancin lokacin sai yana tafiya yana barin duniya, dan abin da ya saura wannan abin da ya kawai a ciki ne muke ta dogon buri malam. Makabarta yanzu take cika, duk makabartar da aka buɗe ta nan da nan za ka ta cika. Kan mai uwa da wabi malam, ba jariri ba, ba ƙaramin yaro ba, babba ba, mace ba, namiji ba, saurayi, kowa ma mutuwa yake. Kuma yanzu mutuwa arha, daga ciwon kai sai ka wulla ka tafi. Wallahi tallahi, wallahi mura sai ta tafi da kai.
Ballantana ciwon ciki kam, kama fara kalmar shahada kawai. Wato ai ya kashe mutane da yawa ne. Wala duk wanda ya san me yake, kana jin biri-biri ka ce to, ko kuma dai abin da ya zo ƙarshe. Na je gaida wani bawan Allah rashin lafiya jiya, Allah ya masa, Allah ba shi lafiya. Babban mutum ne, babba sosai. Allah ya gaishe shi, na je kawai sai na ga abubuwan da yake ta yi kamar wa'azi ne yake mini. Wala Allah ya masa ni'ima na duniya dai Allah ya ba shi ita. Amma Allah ya jarabe shi da ciwo, ba inda bai je ba yana neman lafiya bai samu ba. Shi ake malam ko ka ban shawara ina zan koma ne. Ko zan je wurin wani maganin gargajiya, ce jarrabawa an ka daɗe. Ga wadatar ga in yana ma magana sai dai ka ce ya ce gwamnan wani sun yi kaza, gwamnan wani ya ce kaza, wani ya kira shi kaza, duk manyan ƙasar nan ya san su. Amma ka duba Allah ya riƙe masa bai ba shi lafiyan ba. Ana ta nema. Malu shahidi shine ya ce azumin bara da ya zo ya ce to shi kawai abin da ya ɗauka ya yi azumin ƙarshe ne. Ya ce ku tun da ciwon nan ya banni har aka ɗauki azumi ina ji ina gani. Ya ce to ko Allah zai ga ibada a wannan azumin. Allah mala ya tare a masallaci. Dan gatan mutum ba. Ya yi ta ibada, ya yi ta ibada. Likita ya kira shi aka ce a zo za a kai shi wata ƙasa, ya ce kai dan Allah ku gaya wa likitan nan duk ciwon nan ai mun haƙuri a Ramadan. Ban so in hau jirgi ne tafiya in bar masallaci. Na sani ko azumin ƙarshe kenan. To wannan shine imani. Amma ba mutum wai ya zo an ɗauke shi asibiti. Na je duba wasu marasa lafiya a wani asibiti, daga wasu attajirai suna kwance wai an kukkunna musu wai suna ta kallo fim fa. Wallahi wai an kunna musu wai saboda suna kwance ba lafiya a ɗan fim. Kana kwance ma sai an mirgina yana kallon fim yana dariya. Wai wannan yan dariyar wai za ta ƙara mai wai sauƙi fim fa. Wannan da ido na na gani wallahi. Kuma haka yake a wurin wanda suke manya inda ake jinyar su. A sa katuwar talabishin, su ba ruwansu, 'yan duniya ne su karɓi kuɗinka kawai. Kai da ya kamata a kunna maka karatun Qur'ani da wa'azi ka cika da kalmar la ilaha illallah, ana ta nuna maka mata suna rawa, ana ta nuna maka kiɗa, 'yan Indiya suna kiɗa suna kaɗa jikinsu. Kalan ka je daga nan ka ce gani garin ku. To shine illar tarbiyyar boko ba addini. Duk wanda ya tashi da tarbiyyar boko zalla ba addini, kar kai mamakin abin da zai abin tausayi. Amma wayayyen dan boko shine wanda bokonsa baya sa ya manta da addini. Za a yi turanci, za a yi komai, amma an zo magana Allah kuma suna gaba. To haka ake so. Kurin ka mai da kanka bature kana cikin baƙaƙe, a ba daidai ba ne. Manzo Allah ya ce an turo ni da ne da tashi alƙiyama dab da dab, saura kiris. A wata riwaya ya ce wai da tasbiquni, saura kiris ta tashe ni, ta rigaye ni zuwa, saura kaɗan. Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirina, Allah ya tsine wa kafirai. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, Allah ya tsine wa kafirai. Allah ne ya faɗa, inna Allah ai la'ana al-kafirina, Allah ya tsine wa kafirai. Tare da min rahmati, ya kore su daga rahamarsa. Kafiri bai da rahamar Allah. Wa abadahum an magfirati, kuma Allah ya nisanta su daga gafararsa. Wa adda lahum sa'ira, kuma Allah ya tanadar musu sa'ira, wuta mai huruwa, narun shadidatul ishti'ali wal ittiqadi, mai tsananin huruwa da ruruwa, khalidina fiha abada, masu kaddara madawwama a cikin wutar, khuludan abadiyan la khuruja lahum minha ma'ahu. In sun shiga, kafiri in ya shiga wutar jahannama, billahi alazim bai zai taba fita ba. La yajiduna waliyan wala nasira, ba su samun waliyi mai taimakon su, nasiran kuma babu mai agaza musu, majibincin al'amarin su kai, wala nasiran, ba su da mai taimakon su. La yajiduna man yaqulu bainahum wa bainad dukhuli fi hadhihi an-nar, babu wanda zai shiga tsakaninsu da shiga wannan wuta, babu. Kawai in Allah ya ce su shiga wuta, su shiga. Al-musa'ara, wutar da ake ana kura ta, amma la yajiduna man yukhlisuhum min azabiha wa sa'iriha, ko ba wanda ya sai hana azabarta da turuwarta ta ƙone su. Wannan shine albishir da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa ainihin wato menene yake yi wa kafirai. Don haka ku sani cewa duk wanda baya kalmar shahada, duk wanda bai samu dace da la ilaha illallah ba, to wallahi yayi asara, yayi asara, ya kuma tabe, kuma gidansa yana nan a tanade, Ubangiji ya shirya masa, sai yayi maganinsa. Yaushe abin nan zai faru, Alaramma?
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Ai na fassara.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah karɓa da kafirci. Allah ya ce ya tsine musu albarka. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar. Su su kafirai, ranar da za a yi ta juya fuskokinsu a cikin wuta, kamar yadda ka san mai gasa masara, in ta gasa nan ɓangaren sai ta mirgina ta, ta gasa ɗaya gefen. Wallahi haka Allah zai ta gasa fuskokin kafirai. Abun tausayi. Kwanan nan wani yake gaya mai, ya ce wallahi ya je wani gidan kurkuku ya ga wasu yaran mu samari duk sun ridda, ce sun daina sallah saboda suna zaune da kafirai a ciki, sun bar sallah. Ridda. Yanzu mutum musulmi yana jin wannan ayoyin, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da Allah zai ta juya fuskokin kafirai a cikin wuta. In nan ya ƙone sai a juya can, in nan ya ƙone sai a juya can. Ko duniya ta yi a shiga ballantana wutar lahira wa Allah. Wai mutum wai ya ridda, wai ya ce wai ya daina sallah, ya rabu da Muhammadu. Imam Ibn Kasir ya ce wa tulwa wujuhum ala jahannam, ai ta jujjuya fuskokinsu akan wutar jahannama. Suna faɗa, suna cin wannan yanayi, ya laitana, ya kai mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma kaci kai mu, ina ma da mun yi wa Allah da'a, ina ma da mun yi wa manzon Allah da'a. A lokacin wai za su tuna ashe wa'azin da ake musu ɗin nan daidai ne, ba su bi ba. Da sun bi Allah da sun futa. Yatamannawna an law kanu fi darid dunya mimman ata Allah wa ata ar-rasula. Kamar yadda Allah ya ba da labari abin da zai faru ga waɗannan kafirai ranar tashi alkiyama, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Ranar da kafiri azzalimi zai ci yatsa, hai wayo, duk wanda kaga ya ci yatsa nadama kenan, wani abu ya wuce ba zai dawo ba. To akwai wanda za su yi wannan. Allah ya ba da labari a wata ayar, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, a cikin suratul Hijri aya ta 2. Wallahi kafiri sai an zo kafiri yana cewa ina ma da shi musulmi ne.
Kai da yake baka da hankali, wai kana ridda. Kafiri zai zo ya ce, shine ma'anar rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. Sai kafirai sun yi nadama cewa ina ma da su musulmi ne masu sallah. Wata ayar Allah ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Ba su su ci, su ci, su more, su shakata, su yi abin da suka ga dama. Duk abin da arne zai yi, aikin banza yake, wahala ce kawai. Saboda in ka tuna masa abin da zai samu a kiyama, ba daɗi. Haka kai Allah ya yi da kai musulmi, to lallai ka gode wa Allah. Za su rinka nadama, suna cewa qalu wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangiji, mun bi sadatana, sadatana ashrafana, manya manyan gari muka bi, wa kubara'ana, mun bi malamanmu da suka batar da mu akan hanya, suka raba mu da hanyar ƙwarai, suka dora mu akan hanya ta bata. Kubara'ana ana nufin malamai da suka batar da mutane, ko malaman Yahudawa ko malaman Nasara ko malaman musulmi, su ne kubara'ana. Suka ce ittaba'na sadat wa humul umara wal kubara min al mashyakhati. Suka ce wa khalafna rasula, muka saba wa annabi, wa taqadna anna indahum shay'an. Ibn Kasir ya ce muka ce waɗannan malamai namu da shugabanninmu da muka bi su, muka ɗauka su ne suke da wani abu, muka ƙi mu bi Qur'ani, muka ƙi mu bi hadisi, muka nuna su suke da shi. Fa idza hum laysu ala shay'in, ashe ba komai ba ne. Rabbana atihim dhifaini min al'azab, ya Ubangiji ka ba su, ka ninninka musu, yi musu ninki biyu na azaba, bi kufrihim wa ighwa'ihim iyana. Ka san wa yake faɗa? Su mabiyan ne fa, waɗanda suka bi malaman ko suka bi kafirai suka halakar da su, su ne a kiyama za ce ya Ubangiji, waɗannan kam da suka halakar da mu, ninka musu azaba, mu a mana ɗaya, su kuma a ninka musu. Shine rabbana atihim dhaifaini min al'azabi wal'anhum, Allah ka tsine musu albarka, la'anan kabira, wato tsinuwa babba, kar ka musu karama. Sun jawo mana bala'i, sun jawo mana masifa. Malam, wannan shine sakamakon wanda ya rufe ido ya je ya bi wani malami akan bata. Wanda ya rufe ido ya je ya bi wani akan bata, ga sunan du'atun ala abwabi jahannam. Annabi ya ce masu da'awa amma a ƙofar jahannama suke, suna da'awa amma a ƙofar jahannama, suna ta kiran mutane zuwa ga wuta. Yanzu irin mutanen nan masu ƙaryata hadisin manzon Allah, mutum ya buɗe baki ya ce hadisin annabi ƙarya ne, bola ce, shara, hadisin annabi. Ai in kana neman ɗan wuta ka samu wannan, sai kai birki kawai. Duk masu bin irin waɗannan, waɗanda suke bin shaidanu, waɗanda za su raba su da annabi, su haɗa su da wani Allah, a nuna maka girman wani sama da annabi. Kullum zancen ku su wane su wane, kamar ba su a duniya. Kullum a su wane a su wane, in za a faɗi sunan wani, in za a tashi sunan wani, in za a bayanin karama na wane. A shi annabi bai da karamomi, shi bai da mujizozi. A raba ku da Allah, a haɗa ku da wani Allah. Ka rinka jin in an taɓa shi kamar an taɓa zuciyarka. Na rantse da Allah, akwai wanda ko sallah ba sai sallah, kuma wallahi da sunan addini. Wani ya ce me sallah da zan yi? Ya ce wace sallah, ni da nake aka samun son ma'aiki da waliyan Allah? Ka ji yadda suka rudar da shi. Ya ce to me wace sallah zan yi, ni da nake son ma'aiki kuma ina son waliyan Allah? Shehi wani nawa ne, wali wani nawa ne, ina bin wani, ina bin wani. Ya ce soyayya kawai ta manzon Allah ta cika mun zuciya, wa yake magana sallah? Yanzu wannan musulmi ne? Kai, Allah ya sauke. Wai Larabawa suka ce wal jununu fununu, hauka ma kala kala ce. Kar ka yadda aka ga maka wannan mutum da kowaye shi, kowaye shi. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, shikenan. Kuma me za a zo a zauna kullum ana ta bayanin karamar wani, karamar wani? Ba wai su ba su da karamomi? Su ne ba za a yi bayanin karamominsu da matsayinsu ba?
Kawai a zo a rudar da ku addini ba kwa ganewa. In wancan taron ake ko na maulidi ko na ba, a ɗauko tarihin sahabbai mana rinka yi. Wane wane mai barewa, wane wane mai yar kacau kacau, wane wane mai kaza, wane mai dogon carbi, wane mai katon gilas a idonsa, wane mai kaza kaza. Ka daina ɓata kanka lokaci. Dole a gaya muku gaskiya, ku daina halakar da mutane, ku daina tabar da mutane. Gashi nan cewa suka inna ata'na sadatana wa kubara'ana, ya Allah manyan mu muka bi, ya Allah shugabannin mu muka bi, ya Allah jagororin mu muka bi. Wani ba cewa in duk abin da wani ya ce in ma wuta ne, wani fa haka ya faɗa, wani fa ya ce in ma wuta ce shi ya yarda su shiga tare da shi. A daina masa wata magana fa, kar a bata lokaci. Su yi ta ca mutane suna bauta ba bauta Allah ba, bukukuwa na banza marasa asali, ba su da tushe, ba Allah ba annabi. A batar da jahilai, a ɗebo mata daga gidan aure, 'yan mata a fito da su titi su ta hauka. Annabi gemu kan ba ka iya tsayarwa, gemu gemu. Wani ya taba tsare ni irin waɗannan ne muna abin nan da shi, ya ce wai ko malam na ganin wa'azukan ku komi haram haram haram, kuna ta haram haram, wai me mutane za su ci ne wai? Na ce zaka ya karama kallawo abin naka. Ya ce to yanzu waɗannan mutanen malam in ba kifar da su ake ba za a samu a hannun su. Wallahi na san mutumin kuma yana raye bai mutu ba. Ya ce ku je ku riƙe aƙida ku, ku bar mu da mutanen mu, tunda ku ba za ku shigo ba, ya za ku dinga kwashe mana mutane? Ba ma jin daɗin abin da kuke. فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Suka batar da mu. Rabbana atihim dha'ifaini min al'azab, Allah ninninka musu azaba. Wal'anhum la'nan kabira, ka tsine musu tsinuwa mai girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wanda ya kai ci a duniya ba a yi shi ba Ahmada lam yasha wa irin Ahmadu, irin Muhammadu ba a taɓa yinsa ba, kuma ba za a yi shi ba. Wannan ita ce kuma aƙidan mu. Mu ba a baki muke faɗa ba, amma a aiki. Lalle mutum ya ji a ransa in dai annabi ne ya ce a yi abu, to zance ya kare. Ba wani wanda yake sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me a ƙarshe Allah ya ce a rama?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
To kaji.
وكان عند الله وجيها.
Shi Musa ko?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ku yi gaskiya.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Me yasa kan?
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال.
Haka.
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Ai zai aikata.
إنه كان ظلوما جهولا.
Sai munafukan.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.
Haddasu.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Samu a cikin su.
وكان الله غفورا رحيما.
Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Ina ta gudu, ina ta sauri yau mu kammala suran nan, amma dai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Gobe sati mai zuwa in Allah ya sa da sai mu kammala surar, inda lokaci mu shiga ta gaban, babu lokaci kuma mu taka birki. Allah shi muku albarka, Allah ya ba mu dacewa. Saboda sanyi da ruwan sama da aka yi, ba za mu samu dama amsa tambayoyi ba saboda akwai masu zuwa daga nesa, kuma gari ne na damana. Bari mu dakata a nan. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.